Assalamu alaikum, barkamu da warhaka da kuma saduwa da ku a wani sabon shirin Zauren 'Yan Jarida daga tashar NTA Hausa da ke nan Abuja. Sunana Tafawa Hamza Mayo. A wannan shirin mukan duba al'amuran yau da kullum ne, inda muke fashin baki da kuma ƙoƙarin sharhi akan al'amuran da suka jibanci rayuwar al'umma. Kamar kullum mukan gayyaci gogaggu 'yan jarida domin a tattauna akan batutuwa. Da yardar Allah wannan karon za mu duba batutuwa ne na ɗaya akan batun nan da ya shafi wasu 'yan sanda da suka faɗa tarko, ko mu ce dubu ta cika, na yadda har suka yi ƙoƙari har suka karɓi kuɗi a hannun shugabar hukumar ICPC ta ƙasa. Batu na biyu, za mu duba wani al'ada da yanzu ta zama ruwan dare na yadda ɗaliban sakandare ke bukin nan da ake ce masa sign out. Idan da sauran lokaci mu leƙa ƙasashen duniya domin ganin yadda take kasancewa a kan harkokin yaƙin Amurka, Iran da kuma yanzu sabo-sabon shiga da cikin wannan faɗar, wato ƙasar Ukraine. Tare da ni akwai Adamu Abdullahi, barka da zuwa Madugu.
To Hamza Tafawa ma ina maka in ce marhaban da lale kai ma da shigowa shirin. To da cike da jagora.
Eh, kwakware a to ai tamu ce gaba ɗaya. Sai kuma Malami Abubakar Shehu. Shehu.
To Tafawa Hamza Mayu, ina maka fatan alkhairi da kuma cewa yau za ka ja ragamar shirin kamar yadda ka saba ja.
Godiya nake da dama da ake bani.
Ɗan jin ɗar ko ɗan jin tsoro ba.
Godiya nake shehi. Kasa haka saka kana gaban malam. In ka zo gaban malam sai shi kenan. To malam, bari mu soma da kai. Abubuwan da suka faru na wayannan 'yan sanda da har suka je suka kafa ainihin wajen shingen bincike wanda hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta ce haramtacciya ce. Suka zo suka haɗu da shugabar hukumar ICPC har kuma suka amshi kuɗi a hannunsa ta wajen amfani da transfer.
Gaskiya ne.
To daga bisani abu wa'annan fa su ne matsalolin da ake ta fama da su a kullum, ana samun ire-iren waɗannan. Me kake jin yasa ne irin waɗannan suke ta aukuwa ne?
To, wato abin da nake so in tabbatar maka da shi a Tafawa, a farko dai zan fara ma masu kallon saurare sallama a irin ta addinin Musulunci kamar yadda muka abinka. Abin da nake so in tabbatar da shi shine shi ranar kuskure babu daidai. Ranar kuskure babu daidai ga dukkanin wani ɗan sanda wanda ka sani idan zai baro zai tafi gurin aikin shi yana da schedule. Wato yana da wata manhaja yadda ake tsara mai ya gudanar da aikin shi. Aƙalla na division ne wanda zai ce yana ƙarƙashin ofishin DPO ne, ko yana ƙarƙashin ofishin area commander ne, ko a'a yana ƙarƙashin kwamishinan 'yan sanda ne, ko mataimakin kwamishinan 'yan sanda.
Wato kowa dai da
Kowa da tsarin da ya kamata ya riƙa bi wanda ake bashi ya bi. Kuma shi wannan abu da suke kira stop and search, shi yana a kafa shinge a bincika motoci masu shiga da masu fici. A shi wannan abu ne wanda ake ba su dama a ce su yi shi, wanda ƙila DPO ga abin da yake buƙata, shi babban baturen 'yan sanda. Idan ya zo zai ce a'a, ƙila wannan babban hanyar da ta taso ba so ake a tare mai shiga ba, kawai so ake a tare mai fita domin a bincika shi aka abin da zai yi.
Bisa wayansu jawabai na tsaro.
Na jami'an tsaro wanda su ne za su tabbatar da cewa ko abin da ake so a bincika, wanda ake so a gane cewa matsalar da ake fuskanta. To kada ka manta, duk da kai jami'in tsaro ne, idan kai kunna uwar shegu da wannan umarni da wannan babban baturen 'yan sanda ya baka, ka je ka sanya shinge hannu biyu wanda ɗaya aka ce maka ka sa, to kai ma ka yi kuskure. Kuskure ne. A ina so in gaya maka, ka tattara kai amma baka dama a ce ka tsare kai duba, sai ka tattara motoci da dama ka sa a yi dogon hold up ko to dogon go slow, shi ma kuskure ne. So ana buƙatar cewa ka zo ka bincika cikin hanzari, ka gane mai laifi ko kuma ka ga abin da kake so ka gani, ka ba mota dama ta wuce. Ba ma a so ka haɗa cunkoso, shi ma cunkoson yana iya haddasa wata hitinai idan al'umma suka yi yawa. Abu na uku shine dukkanin wanda yake ɗauke da bindiga, so ya ɗauka cewa yana da wani makami wanda yake shi ba an bashi makami ba ne don a ce ya fi ƙarfin kowa. To shi ma yadda yake ɗauke da wannan bindiga, to yana ɗauke da doka, yana ɗauke da oda. Don haka shi hukumar ɗan sanda ta tabbatar da cewa idan ɗan sanda ma ya laifi, wanda shi ne ya san doka da oda, wato yake da constitution, kundin tsarin mulki na constitution.
Wanda a ƙasa ta yarda da shi, shi da ya sani. To idan kai layman iri na, irin sauran al'umma wanda ba mu karanta irin waɗannan abubuwan ba,
Ko ba horar da mu akai.
Ba a horar da mu akan haka ba. To in ni za a yi mun hukunci ɗaya, shi ya cancanta dama a yi mai biyu ko uku a cikin wannan abin kaɗai.
To Alhaji Adamu, wayannan 'yan sanda ga kuma yadda ta zo ta kasance, sun zo sun faɗa cikin komar ɗungurungum, a iya cewa ɗungurungum.
Wai ta 'yan daba ko 'yan farauta suke cewa Allah kawar da ɓacin rana.
Allah kawar da ɓacin rana. To.
Idan ban numfashin ka ba, idan ka duba shi zancen cin hanci da rashawa, tsakanin da Allah mun riga mun sani ya riga ya zama ruwan dare gama duniya, musamman a ƙasar nan. Sai dai dole ne laifi za mu karɓi shi abin nan. Sai dai kawai abin da ke faruwa, su kamar jami'an sanda a iya cewa kamar abin, ka san komai za ka ga akwai wanda za ka ji an ce maka ya fi kusa da al'amari. Cin hanci da rashawa ko ina ana yi. A ofisoshi ne, hatta za ka ga asibitoci, makarantu da Yawwa.
Wanda kuma abu ne mai illa babba.
Duk ai lalata ƙasa yake.
Ka lalata ƙwarai
Ko ba haka yake ba? Abin da zan iya cewa farko dai shine abin da Bahaushe yake cewa wai kura tun kina ƙarama sunan ki ya ɓaci. Jami'an rundunar mu na 'yan sanda ana yawan zargin su da irin waɗannan abubuwan na karɓar na goro. Kuma wani sa'in da ya karɓar na goron sai ya ga cewa kuma abin ya zama alaƙaƙai. Dan ba na manta a wani lokaci can da jimawa haka, wani mataimakin sufeto janar ya zo wucewa a lokacin ma a duniya hankali kwance, tun wajen irin 1980 da wani abu, irin da biyar da shida ɗin nan haka. Sai suka kafa sai ma su koma gefe kawai, in ka zo ka jefa ka wuce. In ka zo ka jefa ka wuce. Kuma da ya zo sai ya tsaya, sai ya hon. Suna irin wannan wasan ƙwallon nan draft. Sai ya ce mishi, "Ka sa ka wuce mana." Kawai sai ya ƙi tafiya. Sai ya ci gaba da hon, sai ya ce, "Kai wani irin ɗan naci ne, ka jefa da Allah ka wuce." Sai ya ci gaba da hon, sai ya taso wuce. "Kai wani irin ɗan naci ne, an ce ka wuce kafin nan." Sai ya ce, "Ai so nake in baka hannu da hannu." Da ya ɗauko kuɗin sai ya haɗa da ID card ɗin sai ya miƙa masa. Har ya ce, "To Allah ya kiyaye." Sai ya ji abu da tauri haka. Duba nan da zai sai ga AIG ne. Wato da ya tashi sai ya ce, "Ranka ya daɗe, kayan gida zan kawo maka ko ofis zan kawo?" Kaga shi ya ma riga ya kori kansa. Ya ma kori kansa.
Ya kori kansa. Kuma ka san lokacin da sauran wannan ɗa'a ɗin.
Da sauran ɗa'a da sauransu. So gaskiya ni ina ganin abin da ya shafi wato harkar wato rashawa da cin hanci ga abin da ya shafi masu sa kayan sarki. Ina ganin mu koma a kwanakin baya, tsohon sufeto janar na rundunar 'yan sanda, mun karɓi baƙuncinsa a wannan zaure namu na yaɗa shirye-shirye. Kuma na ji daɗin irin abubuwan da ya faɗa. Ya ce abu uku ne zai gyara harkar aikin ɗan sanda a ƙasa. Wato attitudinal change, wato canja ɗabi'a.
Ɗabi'a.
Farko da su kansu 'yan sandan. Na biyu su kansu mutanen gari. Na uku kuma hukuma. Ya ce daga ɓangaren su 'yan sandan, akwai lokacin da ya je news da ya dawo akwai rubutun da ya yi. Ya ce mafi agalabin 'yan sanda ba su ma san ma wani nauyi ne ya rataya a wuyansu ba. Ya ce sai da zana musu guda bakwai, ya ce kowane ɗan sanda ce a bashi sa aljihunsa.
Ya rinƙa bita.
Kullum da safe zai fito ya duba ya gani. Shi fa ga abin da ya kamata. Ya ce a irin wani akwai sanda ya je irin ziyarar kai aiki wata runduna a wata jiha. Wallahi sai tashi wani. Ya ce karanto mun. Ya ce wallahi sai gashi ya karanto mar da ka. Ya ce to kaga an fara samun yunƙurin canzawa. To gaskiya abin da ya shafi karɓar rashawa ga masu sa kayan sarki abu ne wanda yake na ban takaici. A ce har an kai ga cewa a'a, an ma takura mutum har sai ya ɗauko, ba shi da kuɗi a aljihu, sai ma ya tura. To ai in za ka yi tunani ma, ai yayin da ka ba shi account ɗinka ma da sauransu asusun ai ka shiga hannu.
ajiyarka, ka riga Eh, to Allah ya kyauta.
Ka shiga hannu.
To Alhaji Shehu, dama kamar da muka yi bayani, mun ga wayannan sai mu ce da fatan dai za a kiyaye domin gujewa ire-iren waɗannan. So da dama akan ga hukumar 'yan sandan nan ta kama su, an sallama, an kori wasu da dai sauransu. Abin kuma sai ka ga ba raguwa, sai ƙara ƙaruwa yake, sai mu ce Allah ya kyauta. To akwai wani batu kuma da yake ɗaukan hankali da a baya-bayan nan, ta batun nan da ake cewa wai Gen Z da suka soma.
Duk da cewa al'ada ce daɗaɗɗiya, amma nasu da ya zo sai ya shige makaɗi da rawa. Yadda in an kammala karatun sakandare za ga yadda ɗalibai suke zuwa suna wannan buki na sign out ɗin. Ka ga mace a zo a yi rubutu, ba wani fannin jikinta da ba za a mata rubutu a kai ba.
Kamar ya zama tattoo.
Yauwa, a jikinta duk inda aka ga dama. Wata tana so, wata ba ta so, wata haka nan maza da sauransu. Me ya kawo irin waɗannan abubuwan ne da 'ya'yanmu da jikoki suka faɗa irin waɗannan yanayi?
To, Alhaji Tafawa, abubuwa guda biyu ne zuwa uku. Na farko zan fara cewa da yayyafi kogi kan cika. A lokacin da al'ummarmu suka fara, ko kuma lokacin da matasa ko ɗalibai wanda suka gama makaranta sun fara gudanar da irin wannan abin ne tun shekarun baya da suka gabata. Abu na farko, ai da za ka ga cewa idan ɗaliban suka gama, sai ka kawo uniform ɗinka wanda ka gama makaranta da shi, ni ma in kawo nawa, sai mu haɗa a ƙona.
Eh, an yi wannan zamanin.
Sai a haɗa a ƙona. Idan ka ƙona, wato shi ne ka burge, ni na burge, wancan ya burge. Malaman nan na kallo, iyaye na kallo, shugabanni na kallo, kuma babu wanda ya tsawata akan haka. In an tsawata, ba a tsawata yanda ya kamata ba.
Wasu kuma sai su haɗu a yi party, a yi shaye-shaye.
Sai Sai aka ƙara gaba. Sai ya kasance cewa akwai makarantu wanda za ka ga cewa kusan mata da mazan ma suna makarantar sakandare iri ɗaya kuma a guri guda.
A cakuɗe.
Sai a ce to an haɗu wata rana, sai a zo sai a yi party. Sai a zo a yi party, a yi Graduation, eh, ku sha tsalle-tsallen ku, ku sha kiɗe-kiɗen ku, ku sha komi, wannan ma za a zo a buga a raya.
Graduation party. Wasu ma malaman ka halatta.
Wasu malaman ma ke halatta.
Eh, ƙwarai kuwa.
To kaga kenan tun da su ɗin nan su suka abin ga abin da na yi, malami ya halatta, a matsayina na ɗalibi me zan kalla?
Yanzu
Eh, amma shi in ban akwai tsafta irin wannan wanda dai ni sani.
Yau a bari in kai ƙarshe sai ka Yau bari in kai, sai in na sauka sai a ƙara yin tambihi a kan shi.
Wanda na sani wanda
To kaga wannan ai sansomi ne wanda hanya ce ake haskawa.
Kamar yadda kace da yayyafi dai.
Da yayyafi kogi kan cika ai. Dama an fara, ai abu in aka fara, in aka ce kada ka yi ma, to kada ka kusanci abin ai. Ina fata ka fahimce ni. To bayan an yi wa'innan abubuwan, sai ya kasance cewa a'a, to yanzu mun kai wani fage ne wanda za mu ga cewa yanzu katifunmu ne na makaranta, ai ba ma zan maida su gida ba. In na maida su gida, me zan yi da su? Ko me za a yi da su? Don haka in na so in ba da, in na so in cinna musu wuta kuma a cikin wannan farfajiyar makarantai, haka za a yi. To har daga nan sai abu ya ƙabura, wato abu ya ƙara hawa kamar farashi.
‘Ya'yanmu dai yanzu ga abin da suke.
Sai kuma yanzu aka gaye da aka gano cewa to ai yanzu ma duk wancan wanda aka yi nasu wasa ne. Yanzu idan aka zo aka ce wai nan abin nan da ake wai duk naman da ya san wuta, sai aka ce baran tsire ne. Wai irin shi gaba da gaba, yanzu rubutawa ma za a yi a baya ko a hannu ko a jiki ko a ka ko a Ko a ƙirji.
Ko a ƙirji.
Wa iyazu billahi. Wannan kalmar ai ta a wannan abun, ai wannan ɗabi'a ta yi nauyi.
Ta yi nauyi.
A ta yi nauyi.
Bar amfani da ake da wayoyi da wasu raye-rayen da ba sa misaltuwa.
Ta yi nauyi. Wanda ya kamata ya kasance cewa abin da muka san wa ɗalibi da shi, idan ba a manta ba, duk da dai na ga abokin da muke gabatar da wannan shirin shi ma bakin shi yana motsi a kai, amma abin da nake so in ƙara ambata kafin in ba shi dama ko in ba Tafawa ya ba shi dama, shine mu kalli cewa ɗalibi shi ake kira cewa manyan gobe. Su ake tunanin tarbiyya ma za ta kasance a gare su, kuma ake tunanin cewa waɗannan su ne za su shugabanci al'umma. Kai ƙarshe ma idan ka tashi tahiya makarantar ma za ka tafi makaranta za ka tafi, sai ka ji iyayenka sun ce wane ya tafi makaranta, to Allah ya bashi na tsoron Allah. A to duk sai ya kasance kuma cewa ka tafi da sai kai fatali, ko kai da ka je sai ka samu na 'yan rubuce-rubuce.
To,
Allah ya samu.
Farko abin da nake son ce, ka san ni ba ƙauye ne, dan ni daga gidanmu sai hanya ta ƙare. Ni ka san ni wannan Gen Z ma ni sai ran nan nake jin shi. Na ce wai me Gen Z ne? Sai ake cewa ai yaran nan na zamani. Na ce to, satin da ya wuce na je ina Kano. Sai na ga yara wani jikin zai ce to wannan fenti yayi ne? Na ga ja, na ga blue, na ga waye, na ga waye. Sai wani ce min ga kuma kan nan kamar shekan ungulu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Sai na ce wannan ba za ka ce a ai Ai kandi.
Yayi kandi.
Na ce to haka kuma abin yake. To amma kaga idan ka ɗauki shekarun baya can, kamar da Shehu yake faɗa, ai a shekarun baya ba ma sai an yi kandi ba. Ai makaranta ana yin party.
Ana yi.
Idan aka zo aka irin speech and prize giving day haka da sauransu ɗin nan, ai ana yi.
Amma sai dai abin za ka duba lokacin da tsafta. Kuma kar mu manta cewa mafi agalabi yanzu da malaman, mafi agalabin malaman da ɗaliban, za ga kusan duk 'yan zamani ɗaya ne. Za ga yawanci za ga malaman waɗanda aka haife su ne irin wajen ka ɗauka a turance ka ce irin ko 'yan 1995, 94 da sauransu. To kusan duk wanda yaran da aka haife su kafin shigowar siyasa, dawowar siyasan nan da abin da za ga duk Yawwa, za ga duk tunanin ga
Daga shekara Can makal.
Iri ɗaya.
tunaninsu. Waya ce take tafiyar da tunaninsu.
Ƙwarai kuwa.
To wayan nan kuma ta riga ta zama mana sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda duk yadda ka kai ka kawo sai dai abin nan yaro ya san dabarar da zai ya ɓoye ta. Irin abubuwan da yake gani Allah kaɗai ne ya sani.
Da abun da yake yi.
Da abin da yake yi. To tsakani da Allah yawanci waɗannan abubuwan da suke faruwa ga mafi agalibi za ga wallahi iyaye suna ƙoƙarin bakin su, suna ƙoƙarin bakin ƙoƙari.
Zamani ne.
Zamani ne. Yawanci kuma za ga akwai makarantun da suka hana. To amma sai dai abin nan ne tunda ka hana dai a cikin makaranta, abai ka saka fito ka biyo ni akan titi ba. Yayin da nake gaya maka akan titi na gansu. Da mata da maza. Duk da wannan fentin da wani a jikinsu.
To kaga kenan Kaga kenan abun ne yanzu ba na makaranta ba ne, na hukuma ne.
Sun bar makarantar. Ba na makaranta ba ne. Na yawwa.
Na hukuma ne kenan hanawan.
Na hukuma ne. Kaga kamar a Kano, kaga Hisba ta hana wannan. Kuma saboda ma'aikatan Hisba ba su da za su kewaye ƙwaryar Kano su ga me ke faruwa.
Gaba ɗaya.
Na tabbatar za su gansu za su hana.
To masu kallo, kuna tare da shirin Zauren 'Yan Jarida daga nan tashar NTA Hausa, inda muke tattauna akan al'amuran da suka jibanci rayuwar al'umma. A farko mun duba batun nan ne na wasu 'yan sanda da suka fada komar hukumar ICPC, sai kuma batun nan da yaran da suka kammala karatun sakandare ke yin abun nan bukin nan da aka sha yin Allah wadai a kansa na sign out. Shirin zai ɗora bayan wannan saƙon.
Na ce lokacin da ya fara shashayen nan, kun je kun faɗa ma principal ɗin makaranta kayan ku kawo shi nan? Sai suka ce ai principal ɗin ma yana shan wiwi.
Al'amura na faruwa a ko'ina a faɗin duniya.
Amma idan ka kalli abin sai ka rasa gano cewa daga ina abin yake, ta ina kuma ake farawa.
Hakkin 'yan jarida ne su kawo muku wa'innan al'amura.
Ko da yaushe ana ganin cewa Iran tana da wani tasiri akan waɗannan ƙungiyoyin. To ita kuma Amerika a ko da yaushe duk wani abu da ya shafi Isra'ila tsaye take a kai.
Yawwa, idan ka duba duk abin da duk inda ka ga Amerika tana shinshina, to da biyu wanda ke gudu da rani.
Su yi muku fashin baƙi domin ku faɗaka ku amfana.
Abubuwan da suke tsoro su gane cewa ba shi a cikin dokar. Dan akwai abubuwa da mutane suke ganin kamar za a tatse su ne.
Ku kasance da shirin Zauren 'Yan Jarida a wannan tashar, a waɗannan ranakun, a wannan lokutan, domin ku faɗaka ku amfana. Barkanmu da dawowa tare da Adamu Abdullahi da kuma Shehu Abubakar Malami, sai ni Tafawa Hamza nake farin cikin kasancewa tare da ku kuko jan akalan shirin Zauren 'Yan Jarida da wannan makon tare da wayannan bayan Allah. To yalla bai, mu leƙa ƙasashen waje mana.
Ina kenan? Nijar?
A eh, to a duka duk dai waje ce. Eh, kasan wani ta wani abokinmu ya je da Magara.
Eh.
Abokinmu ya je da Magara.
Na'am.
To shi ne muka zo aka zauna sai ana lissafin sauran abokanai da wannan ya ce an dawo, ya ce ni ma na je overseas, wannan ma ya ce overseas, shi ma sai daga ya ce ni ma na je. Ya ce to kai ina ka je? Ni nake tambaya wannan. Sai ya ce a ni na je Afirka ta Kudu. Wannan ya ce a na je Dubai. Wannan ya ce jiya jiyan nan na dawo daga Amurka. Sai na ce sunan ku ɗaya.
To.
Sai na ce Ado kaifa? Sai ce da Magara.
Ya je ƙasar waje mana.
Ya je ƙasar waje. Kuma aka
Ya ce to gaskiya an zo to ai shi a kasa yadda abu muka tutsa da dariya, sai shi na Amurka ne yake cewa a wallahi ƙasar waje Eh, ƙasar waje je.
Ƙasar waje ma ne.
Eh, da Magara ya ce to ƙasar waje je.
Ai ba Najeriya ba ce.
Kuma aka yi sa'a ma.
Aka yi eh.
Aka yi sa'a gashi kuma kila a daidai a wannan satin ne ya ma kalli bikin yadda suka shekare uku.
Yawwa, to ka gani. To a baya bana rikicin Gabas ta Tsakiya inda Amurka da Iran da Isra'ila ana ga kamar abu ne da Amurka take ganin za a yi wa kwab ɗaya. To sai gashi abu fa wanki.
Wankin hula.
Wanki hula ya kai daidai ko?
A tsakiyar dare ma ne.
Yau to ya yi to ya kai tsakiyar dare za a iya cewa. To a baya bayan nan sai ga ƙasar Ukraine ta rigo ta faɗo ciki har da kai wa ainihin jiragen Iran hari. Wani sabon salo ne Abun ya shiga, tunda cewa masana suna cewa an shiga mataki mataki, ana da mataki har uku, yanzu an shiga a iya cewa mataki na huɗu na wannan rikicin aka shiga.
Ito kaga idan muka yi nazarin tun rikicin da farko, a Amurka tana ganin al'amari ne mai sauƙi. To kuma abun nan ne da wato ka riga ka shiga tsindim, kuma ka ce ka janye gaba ɗaya, irin ya zama borin kunya. Ta ɗauka abin da sauƙi. Ta ɗauka cewa Iran kanwar lasa ce. Ashe abin ba haka yake.
Ba haka yake ba.
Abin ba haka.
An sammace ta.
Ƙwarai kuwa. To saboda haka yanzu ko kaga ai kwanakin ba shi kanshi Trump ɗin. Ai kaga har kusan za mu ce kusan tsinuwa ma yayi ga sauran ƙasashen Turai.
Turai ƙwarai.
Kawai sai wai sun zuba masu ido.
Sun zuba mai, sun ƙyale shi shi kaɗai.
Sun ƙyale shi kaɗai. Ba shiga ba. Su kuma abin da suke duba shine a mafi a galibi a duk inda ka ga America tana kaiwa da komowa. To magana ta gaskiya fa, wato wani abu ne na ƙashin kanta za ta amfana tare da shi. To saboda haka duk abin da kaga ta miƙe a kai, tana yin uwa tana makarɓiya. To da biyu wanda ke biri da rani. Ita kuma ƙasar Ukraine ga ta shafe sama shekara 3, 4 tana faɗa da ƙasar Rasha.
Kuma Iran ta taimaka wa Rasha.
Yau, aha.
Ƙwarai.
Saboda haka abin nan wai maƙiyinka, kai ma shi ma ai aboki na tare da kai. To saboda haka ita Ukraine ta shigo ita ma saboda me? Saboda tallafawa Amurka. Kasancewar ga irin ita ma abin da Amerika take mata.
Take mata.
Abin da ba shi ke cewa wai cin tuwon kishiya Ramako.
Ramako.
Saboda haka za ta miƙe ƙafa ita ma ta shiga yaƙin a yi da ita. Kuma in ka kula shiga yaƙin nata ƙarfin hali ne, wai ɓarawo da sallama.
Bata gama da nata ba.
Bata to magana kenan. Ba ki gama da naki ba. Har yanzu ana kai miki hari. Kuma akwai abubuwa da dama
Yankunan ki da aka mamaye ba ki gama ƙwato su ba.
Ba ki gama ƙwato su ba. Kuma sannan da dama kina neman taimako na kayan yaƙi, kai har da sojoji ma daga sauran ƙasashen duniya a zuwa tallafa muku. To kuma ina ga kuma ka ce kai za kuma ka je ka tallafa wani.
To, Alhaji Shehu, a ganinka wannan rikicin me ya sa har yanzu bai zo ƙarshe ba a gurguje?
Wato abin da ya sa wannan rikicin har yanzu bai zo ƙarshe ba kusan abubuwa ne guda uku. A number one, na farko shine kaga idan kake tunanin cewa ɗan hakin da ka rena, to shi zai tsole maka ido. To su da kamar yadda Alhaji Adamu Abdullahi ya ambata, to sun raina wannan ɗan hakin ne, suna kallon Tehran a ita kamar su mutsike ta ba wani aiki
Kamar yadda aka shiga Venezuela aka tattara shugaban aka yi tafiya aka tafi da shi.
Kuma ba su yi tunanin wasu abubuwa guda uku za su faru ba. Su a nasu tunanin, ka san ita duk inda aka ce sunanta America, ita yaƙin da take yi bagas take ci.
Eh, bata taɓa
Bari in ba ku misali kafin in dawo akan abin Ai idan A gurguje zan yi abin ga.
Eh, duba da lokaci.
Ai idan muka duba za mu ga cewa ta yi yaƙi da Libya. Amerika ya ta jagoranci wannan da ta tafi ta sai ta yi wannan yaƙi har ta gama ba a kashe kowa nata ba. Sakamakon taron dangi. Ta yi yaƙi a Iraki. A wannan lokacin su ma haka ƙasashe suka tattaru suka abin ga. Sannan baya bayan nan ta shiga Venezuela. Kaga yadda ita ma ta zo ta haɗu da wasu mutane suka shiga pap suka gama. To wannan sai ta yi tunanin cewa ita ma da ta yi pap yadda ta bubbuge wa'incan haka za ta yi. To wannan sai ya kasance ashe ita tun wancan tsawon lokacin irin kada mage aka yi ɗin nan. Bayan ka ba.
Wai gemun ɗan uwanka ya kama.
Ya kama da ita
Doka na ka
Ah, ruwa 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 alayya da
To ita a wannan lokacin idan baka manta ba, sai ya kasance cewa ana fara wannan rikici sai ta bullo da wasu sababbin dabaru wanda duniya ma ba su ankara da su ba. Na farko, duk wani sansanin Amerika a Gabas ta Tsakiya sai ta ce bari ta fara kai mai hari.
Amurka.
Kaga wannan Ai Amurka ta kai, ai ba sai ta je ta bugi Pentagon sannan ta bugi Saboda ba za ta iya zuwa, amma duk wani sansani da ke gurin.
Amurka ce. Ai ba ta zuwa can ba.
Wannan ko ba za mu iya cewa ba za ta iya zuwa ba fa. Don abun sirri ne. Domin yadda yawa yadda ita yadda Iran take nunawa yanzu.
Ita samu goyon bayan ƙasashen za ta iya
A'a, yanzu fa yadda yanayin tsarin yake, in ka lura ka duba alasai ne, ba fa za a iya cewa daga Iran ba za ta iya, domin abun fa abu ne abun sirri ne.
Akwai makami linzami.
Eh, abu ne fa a ɓoye.
Ƙwarai kuwa.
Magana ta gaskiya, domin Iran ta sammaci duniya.
Ta shammaci duniya.
Ta shammaci duniya.
To yanzu ka ga wannan abin da ta yi, ta bugi can, ta bugi nan, inda ba a tunani sai ta kai hari. To kaga wannan abin da ta yi, sai ta gane cewa ashe ita wannan damar da ta ba Tehran na tsawon shekara 40 ɗin nan, ashe ba ƙaramar ta lalata mata bota za ta cin mata.
To shi kuma duk a zaran wanda kake bugu kake ganin ba zai rama ba, in dai za ka juya baya, to shi kuma zai yunƙuro, in kai wasa zai cin maka. Abin da ya faru kamar lokacin Hitler ne, da wasu suka dinga ba da bayanan cewa suke da nasara, suke da nasara, amma ƙarshe me suka ambata? Sai suka hito suka ce mishi, to tsakani da Allah fa wannan nasarar da ake tunani ta ƙare, ba haka a samu mafita.
Kawai sai aka aka yi watsewan zabi.
To yanzu idan
To To masha Allah, da fatan wannan rikicin zai zo ƙarshe domin ya shafi tattalin arzikin duniya, magana ta gaskiya.
Kowa ya nasa wuri ba?
Haka yake.
Yawa da yadda ake ainihin ta'allaka da yanayin tattalin arzikin duniya ta ɓangaren man fetur, taki, abinci da dai sauransu.
Fetur da abinci. Alkama da sauransu.
To kaga abun a iya cewa ya shafe mu. To Alhaji Adamu Abdullahi, muna godiya da kasancewa wannan zaure naka da bani dama na jagorantar ainihin akalan shirin.
Ni ma ina godiya. Na'am. A kuma? Masha Allah.
Shehu, a matsayinka na shehin wannan shirin, muna fatan za a ci gaba da addu'a Allah ya amsa, Shehu.
Na To amin.
To, sai kuma wanda suka taimaka wajen ganin shirin ya zo akwatunan talabijin ku, godiya a gare ku ko masu kallo da domin ku aka yi wa shirya wannan shirin. Tafawa Hamza Mayo ke cewa a tara wani makon don ganin wani sabon shirin na Zauren 'Yan Jarida. Mu zama lafiya.